Ina masu siyan anko da masu haɗa lefe da masu siyan kayan sallah, to maza maza ku garzayo shagon Tahir Investment. Da baka labari, ai wanda ka bayar.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Ina mata, ina amare, ina masu jego, ina masu neman ƙarin aure. Ku zo Tahir Investment domin ku sai lesussuka da material irin na zamani kuma irin na yayi.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Tabbas, da gani babu tambaya, gani ya kori ji. Tahir Investment sun tsara sa'a gurin samowa da jama'a kayayyaki na more rayuwa, musamman shaddoji. Sannan kuma wajen samun yadiddika duk ba a bar su a baya ba.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Yawa, atamfa da leshi da shadda da kyautatawa abokin mu'amala, sai an je Tahir Investment. Tahir Investment suna nan a Unity Road, suna nan a Gidan Amana, suna nan a Ganduje Mall.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Tahir Investment ɗaya tamkar da goma.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Ana bikin kaza fara a samaniya, ga kunkuru kasa jibga ya zuba kwalliya. Kira yake wa za ya kai shi samaniya, ko ma taɓo ka kule cikin babbar giya. Batu na Tahir ne nake Investment, maza da mata duk ku zo dan kwalliya. Leshi a tamfa har da shadda kunjiya, har ya duka 'yan zamanin mu gaba ɗaya. Kayan mu ga sauƙi da kyau ga juriya, ma'aikatan mu suna kulawa kunjiya. Kantin Kwari lambar mu 19 kunjiya. Amana House za ku zo ku yi turjiya. 08033744446 ga 9 kunjiya.
Tahir Investment, inda muka yi la'akari da bukatunku wajen samar da atamfofin nau'in Golden, Metro, Imperial, Unique, Two-Tone da Multicolor atamfa masu kyawun zayyana ga inganci, leshina na zamani da materials kala-kala, ga kuma shaddoji na fita kunya, dukansu manya da ƙanana.
Don sayan ɗaiɗai ko sari, tanadin kayan sallah na iyali, ankon biki ko suna, sai ku garzaya Tahir Investment da ke lamba 19 Amana House, ko a mu da ke BU1 gidan ɗan Zita IBB Way, ko a lamba 10 da lamba 15 ginin Ganduje da ke filin parking, ko a lamba 13 gidan Inuwa Mai Mai, dukansu a kantin Kwari. Tahir Investment Nigeria Limited.
A inganci da zayyana
ba mu da na biyu.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Atamfa, shadda da leshika duka 'yan zamani. Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Atamfa, shadda da leshika duka 'yan zamani.
Na 'yan mata ku zo ku sai kayan zamani, haɗa da samari ku zo akwai kayan zamani, da 'yan kwalisa dukan ku sai ku shigo zamani a Tahir Investment.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Atamfa, shadda da leshika duka 'yan zamani.
Akwai shaddodi kala-kala kuma daidai.
A ja lissafi, a ja lissafi. Har na fara dinki a garin nan. Wallahi sai an ce ya aka yi ne hajiya. Ai ba kalan da ban ɗauko ba.
Investment.
Wurin kayan zamani.
Atamfa, shadda da leshika duka 'yan zamani.
Kai kai kai, ni na zo da 3,000.
Gaskiya sosai ma. Ni kuma wannan ce tafi burge ni wannan.
Ba ja wannan kina ɗaɗana.
Yawa, ta ga nawa ne kuɗin?
Bari a buga su a gani. Gaba ɗaya ₦100,000.
Yawa, yanzu nawa kuɗin ya kama duka kenan?
Yanci gaba ɗaya 353,500.
Nawa?
353,500.
Idan an
Ni da na zo da 3,000, ina yan 2,500 biyar ɗin nan da 800 takwas.
Tsari za ku yi akwai
Su ne wa'annan? To wannan mata yi. Gashi.
Yanzu wannan duk mai da su za a yi?
Eh.
Wurin kayan
Na rantse da Allah da Annabi wannan ne na zaɓo ta.
Kin ji mun mata da rinto.
Tun ɗazu na ɗauko na saka a can fa, na je na ɗauko ta fa.
Ma'aikatanmu masu kulawa ga.
Wallahi ƙarya kike.
Yaya, yaya, yaya dai?
Ka ji malam, wai ka ji wannan matar, tun ɗazu muka ɗauko muka saka, wai ta zo wai ita ta ɗauko ta saboda tsabar rinto.
To dakata, haba hajiya. Gari da yawa ai maye ba zai ci kansa ba. Wannan atamfar ba akwai tafi 100,000 a cikin shagon nan. Idan ma nan duk bai muku ba, za ku iya zuwa wasu rassan. Wannan shagon yana da reshe ɗai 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 sama da guda 19. Saboda haka wannan atamfa ki haƙuri ki ban mata, sai a baki wata.
To na ban mata.
To ni ba ma wata magana ba.
Eh.
Nawa ne farashinta ne?
5,000 ne.
Dubu.
Ki biya.
To, yanzu ga wannan. A ajiye sai in je in kawo ciko. Wannan ɗin nake so gashi. A haɗa a ajiye, zan je gida in dawo. Sai in karɓa. Mu a Tahir Investment ko mun ba da kuɗin mu ba ɓata za su yi ba.
Shagunansu sun haɗa da mai lamba 10 zuwa lamba 11, Block Ganduje Mall. Wannan gine-ginen sababbi na kantin Kwari. Lambar waya 08037657852, ko lamba 19 Amana House kantin Kwari. Lambar waya 08032077507, ko kuma lamba 13 Fage ta Kudu, gidan Inuwa mai mai, daura da gidajen Ganduje sababbin nan. Lambar waya 08033744469.
Ta'ala wa barakatu, yan uwa da abokan arziki, ina muku fatan alkhairi tare da murnar shigowa wannan wata mai albarka, Ramadan. Duk da wannan wata mai albarka da ya shigo, wasu suka ɗan takaita da nishaɗantarwa da faɗakarwa sakamakon ana ɗan ɗaɗɗora wa'azizzika da faɗakarwa da nishaɗantarwa. Mu dai a wannan tasha ta DZ Hausa TV muna nan za mu ci gaba da ɗora ayyukanmu kamar yadda muka saba daga bakin jaruma.
Gaskiya ne.
DZ Hausa TV za mu ci gaba da nishaɗantar da ku da faɗakar da ku da nishaɗantar da ku da wa'azuzzukan ma. Duk ayyukan da aka san ana ɗora kafin zuwan Ramadan za a ɗora su a cikin wannan wata mai albarka. Mu ma muna tare da ku, kuna tare da mu. DZ Hausa TV. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, musulman duka duniya gabaki ɗaya. Ina murna da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara nuna mana wannan wata mai daraja, mai girma, mai falala, watan ribaituwa, watan rahama, wanda tsabagen girman darajar watan nan Allah subhanahu wa ta'ala yake ɗaure duk wata iska da take faɗin sararin samaniya. Sannan yan uwana, ina da jan hankulanku akan mu riƙe addini, mu kama Allah, mu riƙe addini, mu riƙe salloli guda biyar, mu yawaita istighfari, hailala, zikiri, mu yawaita bautar Allah. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Ubangiji ka sa muna ɗaya daga cikin ‘yantattun bayinka. Ya Allah ka ƙara haskaka rayuwarmu, ka ƙara kare gabanmu da bayanmu. Ya Allah ka dawwamar da mu cikin addinin musulunci. Sunana Qaribullah Abdulsalam. Ina muku fatan alkhairi, Happy Ramadan Kareem. ‘Yan uwana, mu dage da bautar Allah sosai, mu sa tsoron Allah a cikin zukatanmu, domin wannan wata ne wanda ake ɗiban ɗimbin daraja da falala. Sannan ka dinga bauta wa Ubangiji tamkar kana ganinsa. Duk abin da za ka yi, ka yi tsakani da Allah. Ina ‘yan uwana masu kuɗi, ku taimaka wa al'ummar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda zai kwana ya wuni ya tashi bai ci ba, wa iyazu billahi, a faɗin duniyar nan, kuma musulmi. Me amfanin dukiyarka wanda kana da shi ba za ka iya taimaka wa ɗan uwanka musulmi ba? Da ka san ɗimbin daraja da falala da ladan da yake cikin taimakon al'umma musulmi, musamman ma ta fannin yunwa. Da ka roƙi Ubangiji Allah ya dawwamar da kai cikin taimakawa addinin musulunci da dukkanin musulmai baki ɗaya. ‘Yan uwana, ina roƙon ku, ku dinga tausayawa junanku, mu dinga taimakon wanda ba shi da shi. Duk wanda Ubangiji Allah ya jarabce shi, ya Allah Ubangiji ka yaye mai jarabta ta talauci. Mu dinga taimaka musu da abinci da abubuwan amfani na yau da gobe, ba don komai ba saboda tsira da falala da samun madakata guda ɗaya. To, ‘yan uwana musulmai, da wannan nake cewa a sha ruwa lafiya. Ubangiji Allah ka sada mu da dukkan alkhairin da ke cikin wannan wata. Yanda muka ga farkon shi lafiya, Ubangiji Allah ka sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Allah Ubangiji ka aurar da mu, ka ba mu mataye na gari. Matayen da ba su da mazaje, Ubangiji Allah ka ba su mazaje na gari. Mun gode, mun gode. Ramadan Kareem. Allah ya sa mu ga na baɗin baɗaɗin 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 baɗaɗa. Fatan alkhairi.
Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Mustapha Badaru kamar yadda kuka sani. Ina kira gare ku masoya, akwai shahararren fim ɗinmu mai suna Sabon Zamani. Fim ɗin nan yana da matuƙar message mai kyau a ciki. Za ku kalle shi a tashar Mundawa TV da DZ Hausa TV. Na san za ku ji daɗin wannan fim ɗin mai suna Sabon Zamani.